Lokacin da aka ce za a yi bincike domin a gano wani dalili, musamman wanda ya shafi karatun 'ya'ya mata, ina ganin wanda duk aka ba wannan aikin, idan ya bar masarautu baya, to ya bar kashi 90 cikin bayanin da ya kamata ya samu. Domin waɗannan 'ya'ya 'ya'ya ne na masarautunmu, a shugabanninmu sarakuna da uwayen ƙasa su suka san waɗannan matsaloli. Don haka primary data da ya kamata a samu, ya kamata a ce an same su a irin waɗannan institutions. Haka zalika, mai martaba, abu ne wanda ba zai tafi ba sai da initiative. Allah ya sani mun ɗan duba wasu abubuwa baya, musamman lokacin da ake gudanar da bukukuwan sallah. Wannan za mu faɗa ne don waɗanda ba su san dalilin zaɓar masarautar Ƙauran Namoda ta zama ta farko ba gare mu. Wannan aiki muna son ya hito tare da wasu initiatives. Allah ya taimake ka, bayan hawan ka bisa ga wannan kujera, mu shaidu ne da mu aka yi planning meeting na farko na initiative ɗin da ka zo da su waɗanda aka inganta al'adunmu. To ita kuma wannan research, abin da aka ce social norms, cultural issues waɗanda suke hana mata zuwa makaranta. Mai martaba, kai ka hito da wasu abubuwa na al'adu waɗanda tun tarihin da an daina yin su, ba ma a jihar Zamfara ba, a tarihin Najeriya baki ɗaya. To ganin wannan sai muka ga to wannan yana da alaka da abin da muke, don wannan an ambace ta da cewa a gano cultural and social norms waɗanda suke hana mata ci gaba da karatu. To ashe idan muka zo wannan masarauta, za mu samu shawarwari, za mu samu bayanai, za mu samu mahi yawancin abubuwan da muke so waɗanda za su sa mu gano waɗannan matsaloli. Kuma ɗaya daga cikin mandate na wannan aiki shine idan aka gano matsalolin, a yi amfani da hanyoyin kafofin yada labarai na zamani da ma waɗanda muke conventional and social media na a wayar da kan al'umma, musamman iyaye, malamai da dukkan masu ruwa da tsaki domin magance waɗannan matsaloli. Mai martaba, wannan aiki aiki ne za mu share kimanin wata 5 muna yi, amma kamar yadda na ambata, yau shine fitan mu ta farko kuma mun fara a nan. Cikin abubuwan da muke amfani da su don samun bayanai, akwai questionnaires da muka fitar, waɗanda wasu za mu tura online, wasu hard copy kuma za mu bayar. Wannan masarauta nan ne muke son mu fara samun information na farko cikin iyawar Allah. Don haka bayan kammala wannan ziyara da muka zo, da izinin mai martaba, muna neman ya haɗa mu da ko sakatare na wannan masarauta ko wani da za mu ba da kaɗan daga cikin waɗannan questionnaires domin ya zama data ta farko da za mu fara capturing ta tashi ne daga masarautu kuma ta tashi daga Ƙauran Namoda. Waɗannan wakilai da muka ɗauko daga ƙananan hukumomi, mun je beyond normal research procedure, Allah ya taimake ka. Za mu yi shi ya zama more practical. Mu yi amfani da mutanen da suka san gaskiya na hakikanin abin da ke faruwa cikin al'umma. Menene hakikanin dalilan da ke kawo wannan rashin ci gaban karatu na 'ya'yanmu mata? Don haka akwai enumerators waɗanda za su karɓar mana information daga ƙananan hukumomi. To mun ce su zo nan domin su sani cewa akwai training da za mu bayar. Idan za mu ba su training na wannan aiki da za su yi, za mu yi shi a nan Ƙauran Namoda, wanda shafi Ƙauran Namoda Shinkafi, Zurmi da Birnin Magaji. Da wannan ne muke neman ƙara neman alfarma ga mai martaba. Mun san akwai ayyuka gabanka, amma kuma mun san masarauta ce wadda take la'akari da ci gaban al'umma, musamman ɓangaren ilimi. Muna amfani da wannan dama mu nemi izini ga mai martaba cewa ranar da za mu yi wannan taro za a tara sama da mutum 100. Mai martaba, muna neman Allah ya baka iko ka zo ka ƙaddamar mana da buɗe wannan taro. Ba ka halarci taron ba har a gama, ka ƙaddamar da buɗewa ko da za ka ci gaba da sauran ayyukanka. Muna neman wannan, mai martaba, ya a daure a yi mana wannan domin shi zai ba da dama da waɗanda suka ba mu aiki da waɗanda muke aiki don su su san cewa abin da aka ambata na engaging the relevant stakeholders ya tabbata. Kuma su kansu waɗanda za su aikin, ganin huskokinku zai ba da dama na su yi abin da ya kamata. Kamar yadda muka ambata, mai martaba, wannan su ne makasudin zuwa mu a wannan masarauta, kuma mun buɗe wannan aiki daga yau. Muna fatar, mai martaba, kamar yadda aka saba, ni dai da wasu mu daga nan ba za mu iya ƙirga ko sau nawa muka shigo fadan nan ba, Allah ya sani. Kuma ba mu taɓa shiga muka hita ba da farin ciki da biyan bukatun da muka zo da su ba, musamman waɗanga bukatun da yake ba mu namu ba ne as individuals, bukatu ne na al'umma wanda kuma al'umman nan ƙarƙashin ku suke. Mai martaba, muna ƙara jaddada godiyarmu akan wannan dama da aka ba mu, kuma in Allah ya yarda idan muka ambata ranar da za a yi wannan taro, za mu yi shi ne a three senatorial districts. Za a yi a nan Ƙaura da Gusau da Talata Mafara.
Amma kamar yadda muka buɗe wannan advocacy ɗin a nan, insha Allahu za mu je sauran masarautu, kuma muna kyautata zaton shi ma irin wannan taron idan za mu yi na farko a nan za mu yi. Daga ƙarshe, a madadin shi Chief Consultant Professor Aliyu Ahmad Liman da sauran mukarrabanmu daga mataki na jiha da na ƙananan hukumomi, muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai martaba da 'yan majalisarsa. Alhamdulillahi, Allah ya taimaka tun daga mai martaba har zuwa 'yan majalisa. In aka duba mu gare mu, to ba a magana wani abu ko na hulɗa, sai dai a yi magana na iyaye da 'yan uwa. So muna da kyakkyawan zaton cewa ko ga hanya muka nemi ɗaya daga cikin su ya ba mu gudunmawa ta wannan fanni, insha Allah za mu samu. Muna godiya, Allah subhanahu wataala ya ja kwana, ya ƙara lafiya, kuma ya ba da ikon jagoranci kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yin bayani na waɗannan ƙoƙari da aka yi, za mu ba da shawarwari ga masu ruwa da tsaki tun daga ita kanta hukumar Agile da sauran hukumomi. Idan akwai inda wata hukuma za ta shigo domin ba da gudunmawa ga wannan yunkuri da shi mai martaba ya yi, in Allah ya yarda za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga abin da ya assasa wasu hukumomi sun shigo sun tallafa, kamar yadda su ma hukumomin abin da suka assasa, muna fatan shi ma mai martaba zai shigo ya tallafa. Don haka, mai martaba, da izininka za mu ƙara neman bayani ga shi Abdulrazak bayan an ƙara wannan taro, domin mu ga inda za mu ba da shawara ga ita kanta hukumar Agile da sauran hukumomi, domin su waɗanda hukumomin dama sun yi son a samu al'ummar da suka iya yi ma kansu wani abu kafin su su shigo. Muna da tabbacin da mun isar da wannan bayani, da izinin Allah tallafin da ya kamata a samu ta wannan ɓangaren za a same shi da izinin Allah.
Da muke jin daɗin zuwanku, kuma da kunnuwanmu da idanunmu da bakinmu don mun buɗe don mu kwasa, mu sha, mu ci, mu gani, kuma mu ji, kuma mu aje. Wa'annan buƙatu da kuka zo da su magana ce kai tsaye wadda ta shafi magana akan ilimin 'ya'ya mata, me ya faru. Saboda haka a gano abin da ya faru, sannan a gano mahita. Shi kawai an maƙasudin wannan tafiya. Alhamdulillahi, questionnaire ko na kuka kawo za mu cika muku ita. Haɗawa da kuka yi nan, ina ganin an yi Bature ya ce FGD, to za ku yi kashe tsuntsu kusan da yawa da dutse guda. Za ku samu primary source kai tsaye. A wannan wuri, kamar da kuka gani, ya kamata a ce su kansu masu magana za su gabatar da kansu ɗayan bayan ɗaya lokacin za su magana. A cikin magana ta za su yi magana. Kamar yadda shi shugaban ƙungiya ya sani ga irin tsari nasu na jarida, a ce kamar idan na magana ita ce ƙarshe, to idan a cikin ajandar ku ya zamana an karanta muka ji ta, sai mu ce ku sa kaza. To amma in ba a karanta ba kuma, sai mu bi wata hanya, sai mu yi rashin na wannan abin da ya rage. Shi a cikin magana ta, saboda magana ce mai yawa wadda take da fa'ida. Maimakon a ce ni kaɗai na yi magana, don ba a cewa komai na sani. To zan ba da dama ga wannan council, ko wani council zai gabatar da suna ne, ya faɗi kowane ne shi. Sannan sai ya ba da ko da dalili guda ne ya ka iya faɗi, ya faɗi. So da ya zama part of abin nan naku, interview a focus group discussion naku wanda kuka samu. Zan fara da na farko, Galadima zai ba ku shawara, haka za mu tafi. Kuma a wannan masarauta muna da chairman wanda ya shafi abin da shafi ilimi gaba ɗaya, tun daga ƙananan yara har zuwa manya, wanda shi ne magajin gari. Shi ma zai faɗi ƙarshe, ya faɗi abubuwan da ya yi ko ya kai ciki da wasu abubuwa da aka yi, musamman abin da shafi ɗiya mata da abubuwan da ya yi, sannan kuma da shawara ce don tana da muhimmanci. Sannan dukansu council ɗin nan dattijai ne wanda ke shugabanni ne daban-daban na kowane ɓangare, kuma za ku ji bayanansu. So ina sa ran ko da guda guda sun ka faɗi wannan points ɗin, insha Allah sai kun samu repetition ɗin shi in thousands. Saboda haka da wannan zan ba shi Galadima ya yi, idan ya na ƙarshe ya ƙare, sai in ci gaba da abin da zan ƙara ko da ɗaya ne.
Liman Ƙauran Namoda, Senior Counselor 1. Hello? Ga shawarar da zan bayar ko kuma abubuwan da zan ƙara ko kuma zan ce a cikin wannan Agile shine game da ja baya da ake samu ga karatun mata, ita ce shine kuma abin da ya kamata a yi. A taƙaice, gaskiyar magana, a wannan yana buƙatar ainihi shigowar shugabanni ko kuma masu hannu da shuni a wajajenmu ko kuma wajajen ko a ina, na ganin cewa an taimaka ma mata gajiyayyu ko kuma talakawa na ganin cewa karatunsu ya ci gaba. Da yawa kake ganin yara mata wasu suna da sha'awa ko kuma wasu ma ba za su samu sha'awa ba don ainihi abin da ke gudana, talauci, wanda ya haifa abubuwa da dama. Don haka ni nawa gudunmawa da zan ba Agile ko kuma zan ba mu nan kanmu shine a duba a ga waɗanda ya kamata masu hannu da shuni ko kuma 'yan siyasa ko kuma wasu masu ƙarfi na taimaka ma irin waɗannan mutane na ganin cewar karatunsu ya ci gaba. Idan an ka riƙe wannan, insha Allahu, insha Allahu za a samu ci gaba ga inda ake. Wannan sai in tsaya nan don abokan aikina suna nan, kuma na san kowa a shirye yake da zai yi wani abu ko zai ce wani abu. Assalamu alaikum.
Chairman na education na wannan masarauta. Wato ni maganar zan yi ita ce wadda ko a kanta, karatun mata. Alhamdulillahi, wannan masarauta da daɗewa ta ɗauki matakai na ganin mata sun samu ilimi. A sanadiyyar matakai da aka ɗauka tun lokacin mai martaba tsoho har ya kai duk drop out da aka gare mata muka maikar da su su ci da karatu. Ko da mace ta yi amure, ba mu ƙyale ta, sai mun ƙara maikar da ita in dai mijinta na yadda ta dawo ta ci gaba da karatu. Akan haka nan wasu na nan sun yi digiri sun gama. Sannan ƙoƙarin da kuma mai martaba ya yi a kan mata da maza suna haɗe wata makaranta guda, ana samun rashin abubuwa da su dace ba. Ya hidda kuɗi aka sayi gona, aka nemi kwamishina na wannan lokaci na ilimi, ya ce to mu samu fili zai taho ya gina mana azuzuwa. Muka samu aka sai gona aka bashi ya gina mana azuzuwa, shine aka yi makaranta 'yan mata zalla. Tana nan yanzu haka a nan cikin garin Ƙaura. Ƙari kuma da bugu kuma ganin akwai makarantar yaran da na yi karatu suka kasa iyawa. To su ne muka kafa makaranta ta mata na cigabansu a duk Zamfara, daga Gusau sai Ƙaura ɗaya muke da makaranta ta kanmu sakandare ta mata zalla, kuma mu an ɗauki nauyinta ba hukuma ba. Don haka muna kira ga hukuma, tunda Allah ya sa tana neman inda za ta shigo. To mu a nan Ƙaura muna da guraben da za mu ba ta ta shigo nan buƙatocinta su biya, mu kuma tamu buƙata ta biya. Domin kada in dai cika ɗunɗumin na da yawa. Zan ɗan ja burki idan na samu lokaci gaba zan walwale. Assalamu alaikum.
Kuma shawarwari aka nema. Kamar yadda ni ji cikin bayananku, su ne nake son in kamar abin Garba bature ke cewa back to sender. Ni a tawa fahimta, abubuwan da kun ka taho da su yanzu kusan su ne za a yi a samu nasarar wannan tafiya, musamman awareness, faɗakarwa. Duk yadda kake tafe da duk yadda kake son abu, komi kyawun abu, idan baka tallata shi ba, baka sanar da al'umma ba, baka gwada musu muhimmancin shi ba, to ba za su gane ba. Sai dai kai ka san kyawun abun, ka riƙe kyawun abun ka kai ɗaya, amma in ka faɗakar ka tallata shi, to in Allah ya so mutane da yawa za su ansa. Ƙilan za ka ga gida magidanci ya ansa, shi ne zai taya maka talla abin nan cikin gida ne.
Iyali ne masu karɓa. Don haka babban makasudin hanya ko kuma hanyar bi a samu nasara shine faɗakarwa, kuma yana jin shi aikin da kun ce. Na biyu, community commitment. Sau da yawa mukan samu matsaloli wajen rashin a saka ko kuma su al'umma su fita batun abubuwan da aka zo da su na ci gaba. A fahimta ta, an sha yin programs kamar wannan Agile ɗin nan, shi ma na san sai an kai lokacin za a ce a hannun tama al'umma don su ci gaba. To idan al'umman nan ba su yarda ba ko kuma ba su amshe shi hannu biyu ba, za ka iska an mai ji Bahaushe riƙon sa kai na kashi. Ɗan watanni kaɗan sai ka iska kuma abin ya tafi. Abubuwa sun sha faruwa na programs na gwamnati waɗanda za a ba mu al'umma su, amma sai ga ɗan takaitaccen lokaci abin ya tafi. So akwai buƙatar, alhamdulillah, kuma na ji kun ce shi a dalilin zuwan kuma sarauta kuna son a faro daga grassroots. To saka hakimai, musamman uwayen ƙasa, da musamman ita kanta masarauta ƙarƙashin mai martaba Sarkin Kiyawa, ba ƙaramin tunani ba ne. Don su al'umma kuma su za su riƙe wannan abu ya ta tafiya a illa masha Allah. Ana ta cewa talauci, talauci, talauci. Maganar gaskiya, ba mu da talauci gwargwadon hali, sai dai kilan ɗan abin da muka samu na rashin wadatar zuci. Za ka iske yanzu idan aka kawo abu, da mai halin da wanda bai da halin, sai ga ana ta gogoriyo. Yau idan aka ce za a raba ₦10 10, sai ka iske mai ₦1000 cikin aljihu ne ya zo ya shiga layin don shi ma shi ₦10, don yana ganin tallafi ne, kamar abu ne na banza. To idan Allah ya taimaka, kamar yadda sani na mai martaba na ƙoƙarin shi saka hakimai su ne grassroots ko dagatai don su tayar da wannan al'amura, to shi zai sa su kuma al'umma akwai muna ya kamata mu dinga duba ƙasashen kai nan gida ma waɗanda muke tare da su. Abubuwa da yawa community ka tayar da su. Sai ka iske makaranta kilan al'umma ta wannan ɗan rukumin shiya ma, sai ka iske shiya tana gudanar da makarantar kanta, shiya tana bi ɗan maka yaran anguwar ta aiki, shiya akwai dattawa waɗanda ka iya cewa a yi a bari. To wannan abun shi muka buƙata yanzu, kamar da kuka ce, alhamdulillah, kuma ta ce wanda na ji kun ambaci a lokacin abin norms and mina, al'adu da to waɗannan al'adun su ma sai mun ƙara dawowa da su ga al'adan mu can da mutum guda na iya controlling da na bakin tasha ko hitowa za ka ga an saurato. Amma yanzu ya an kai babu ba ai sai ka ga anguwa da ka hito ka duba haka, kai yara suna nan ba wani ma yana jin hasso yake maka mai magana, don kilan shekaran jiya zai wucewa ka mai wani mugun haka dai. To waɗannan al'adun su ma ya kamata su ruwa a awareness namu, a ƙara inganta su. Kamar yadda aka ce ɗan tsokaci ne, kuma kamar kwatsam kuka zo, ban san za ku zo ba, amma dai tunda har kun ci za kun samu dama ga martaba, za a ci gaba tattaunawa. Kamar yadda martaba ya ce, a shirye ake. Da fata alheri, kuma Allah ya sa ku wannan taro a samu nasara gare mu al'umma baki ɗaya. Wassalamu.
Makaman Ƙauran Namoda. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da an ka cimma irin wannan yanayi. Dama shi muka jira. To kuma Allah ya sa abin ya haɗo ma ga kamfani. Shi ciyaman na wannan aiki, na ji daɗin da an kasa shi. Saboda mun yi aiki da shi, na san halin shi. Zai tsaya ya abu na gaskiya kuma lokacin da ya kamata ya yi shi. Game da ilimi na mata, akwai matsaloli, kowa ya sani, musamman matsalolin tsaro waɗanda sun ka dame mu gehen mu, irin mazaɓunmu, irin su Ƙungurki, 'Yan Kaba, Kuriya, Caka Jiki, Gabaki, Ɗan Isa, Kagara, Kasuwar Daji. Duka muna da matsalolin tsaro na maganar karatun maza ma, ba ballantana na mata. To kuma akwai wata matsala da muka fuskanta, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, yarinya sai ta tafi a ci ta kawo kuɗin hutu ko wani kuɗi. Abin nan maskana ce, amma wallahi uwayenta su gama biyan kuɗin nan ta.
Taho ana aza mata ƙosai, ana aza mata ɗan na goro, ɗan na rogo, ana aza mata shala, ko kaga ta aza shala ƙofar gidansu, ita da ya kamata a ce tana makaranta. Ta ɗauko murahu ta aza, kuma duk ana kallo, babu yadda za a yi. Muna fatan wannan ƙungiya ta yi amfani da ƙarfin tun da kamfani ne. A zaƙalo waɗannan waɗanda ba su da ƙarfin nan na biyan makaranta, a yi amfani da waɗanda kuɗi tun da kuɗin duniya ne, a biya musu. Ta haka nan ƙasashen duniya sun ka ci gaba. Ba a zuwa a ce an kafa kamfani don ya taimaki jama'a, a zo a yi launching, kowa ya san an yi launching, amma wurin aiki a to a faɗi rigingine. Don haka kai ciyaman, tun daga wagga rana insha Allahu za mu sa ido mu gani wace shawara kuka nema ta mutanen da annan zube ba su da halin karatu, kuma ya kamata su yi shi. Kuma ɗan abin da zai hana su karatun nan wani maskana ce wadda in ka duba sai ka ga in ba halin talauci ba da yadda abubuwa sun ka koma, ba za a ce 5,000, 2,000, 3,000 ta hana yaro karatu ba. Musamman yanzu akwai wata makaranta na sakandare, ko kwanaki sun iske ni, saboda iyayensu ba su iya masu uniform duk sun ka cire su da makaranta. Shi da masan ya zaka ya kira su ya ce kowa ya taho ya ƙuhani da kaya na gida, don dai kada a samu su lalace su faɗa gaba. Ya ɗauke ne ci yana neman taimako yadda za a yi a samu cikin 'yan siyasan mu wanda zai iya ɗinka ma yaran nan kaya, ko ba komi tun da je kaka dawo suka suna da zai kawo su na makaranta. Duk ɗan siyasa da na kira wallahi ba ni samun waya ta, ballantana a faɗa musu. To wanga kamfani mun ji daɗi ne, ku yi amfani da irin waɗanga ayyuka suna nan manyan makarantunmu, kaga yaro ya tafi ba uniform, ko kuma saboda bai da uniform ɗin ya bar makaranta, kuma uniform ɗin ga iyaka ɗinka shi 3,000 ko 5,000, amma ya buwaye shi. Don haka a yi la'akari da irin waɗanda ƙungiyoyi dama muna jiran su, su taho su taimaka. Ga mai martaba nan, in Allah ya yarda ko da ƙarfe 2 na dare wallahi in dai harkar jama'a ce ka da shi yana tashi, kuma wallahi duk inda ka kaso ya tafi ya tafi. Mun yi aikin gada shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. To amma samun jigajigai waɗanda suka iya tsayawa su jajirce a taimaki ƙasa shi abba a samu. Sai ka ga mutum ya taho ya kashe miliyan 100 na iska, ga miliyan 5 da ya kamata ya kashe ta yi amfani, ta amfani jama'a. Kila a samu wani mai ilimi wanda ma gaba ɗaya ƙasar zai kankaro ta. An watsar da wannan magana sai maganganun sharholiya aka ta yi. Saboda haka cewa mun ƙalubale ne gare ka, ka sa idanu ga duk inda matsala take ta harkar mata, don su ne rauni ga harkar ilimi. Ka sa idanu kuma akwai matsalar wallahi kuɗi. Wata ba ta da kuɗin da za ta biya na hutu, don haka ta bar makaranta. Wata ba ta da suturar da za ta tafiya ta zanna aji, don haka ba ta tafiya da yagaggen zane, ta bar makaranta. To akwai waɗannan matsaloli, su ya kamata a tsaya a duba, a gani yadda za a yi a shawo kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malamin sakandare, malamin tertiary institution. A hakikanin gaskiya duk kewaye wanda aka magana karatun mata, matsalolin nan biyu ne. Idan aka magance su, insha Allahu za a samu abun yayi sauƙi. Matsala ta farko, isolation ko janye shugabanni da an kai, traditional leaders, religious leaders, aka janye su a harkar karatu. Wannan ya ba da matsala wanda ba za a samu damar su mutanen su ganin girman su har gobe, har jibi, har gata. Al'adatan da addinin musulunci za ka iska cewa mutane suna ganin mutuncin sarakunansu, suna ganin mutuncin malamansu na unguwa. Don haka idan ana son a samu nasarar su su ba da haɗin kai, to sai an yi ƙoƙari an jawo waɗannan wajen aikin gudanar da harkar ilimi. Wannan kenan. Sannan na biyu kuma sai a kula da maganar tarbiyya, domin ita kan tarbiyyar ta malaman nan ta lalace. Kana tsoron ka aika ɗiyarka firamare, idan ta girma wani ya je lalata maka ita. Kana tsoron ka aika yaron ka sakandare, wani ya je lalata maka ita. Kana tsoron ka aika yaron ka tashi, wani ya je lalata maka ita. To sha da kyau hukuma ta sa doka. Duka malami ko na firamare ko na sakandare ko na tertiary wanda an ka same shi a hulɗa da yarinya, har an ka rashin sa'a abin ya bayyana, an ka rashin sa'a abin ya bayyana, to ya kamata a ce an kore shi daga aiki.
Wannan ita ce shawara ta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Cikin nasara. Ɗaya ga taimaka ma ilimi.
Ma'alle ɗan Ƙaura Namoda. Wato dukkan abubuwan da za a yi in ba tare da sarakuna ba, abubuwan nan ba za su yi ba. Saboda mun sani lokacin da muna yara an ka buɗe makarantai, ɗiyan talakawa sun ka ƙi karatu. Sai an ka samu ka ɗora shiga gida-gida, mace ta riƙe ɗanta ce bai zuwa ya karatu saboda karatu na kahurci ne zai. Kuma kai ta jidali, wata sai ma ka watsa mata mari sannan ka tura ɗan ɗanta makaranta balle ɗiyarta. To sai an ka to an ka yi yarhi da sarakuna da dagatai da sauransu, duk duka ya zan ba wani girma, saboda ba a iya taimakon akasari su sarakunan, sannan ba su da wata dama wadda za a ci ga ta tasu ce. To duk shi ya kawo lalacewar karatun mata. In suna da ƙarfi dole ɗiyarka ta je ta yi karatu. To ba shi. Don haka in ana son karatu na mata sai an dawo an ba da goyon baya irin wuraren emir da sauran hakiman shi da sauransu. In an kai wannan, insha Allah za a samu ci gaba. Haka sai mu ce assalamu alaikum.
Goya uban ƙasar Kudawa Madaro, majalisa a masarautar Ƙauran Namoda. Bisa ga bayanan da na gabata, ina ƙara ba da shawara kamar yadda sauran 'yan uwana suke ba da cewa lalle an zo neman shawara inda ya kamata a same ta, domin wannan gida da kuka gani nan ne ya kamata shawarar nan ta hito, musamman shawarwarin da ake ta badawa. Wannan shiri da aka zo da shi na Agile shiri ne mai inganci wanda idan aka bi tsari ne lalle tabbas za a samu canji musamman ga ilimin mata. Tsarin nan da aka zo da shi na operational guidelines ɗin Agile ya ba da cikakken dama da tsari duk yadda ya kamata a bi, amma muna so a matsayinku na kamfani na wayar da kai a ƙara kira ga remu ga hukumomi da sauransu cewa ya kamata a bi tsarin nan, domin in aka bi tsarin nan insha Allah wannan shiri zai yi nasara. Duk abin da za a yi a sa al'umma su shigo ciki. To bisa ga wannan, idan mu jagorori muna ciki, al'umma suna ciki, to ko da shirin nan ya ƙare, shirin nan zai ɗore. To muna fatar da Allah a yi ƙoƙari a taimaka a kula da tsarin nan da an ka zo da shi, yadda an ka zo da shi ya bi shi haka nan. Kauce mai shi ke sa a samu matsala. Haka kuma ɓangaren 'ya'ya mata, musamman yara waɗanda na yi sakandare, ya kamata tun daga sakandare ya kasance an ƙirƙiro wani tsari wanda idan mace ta ƙara karatu za a ba ta special scholarship wadda za ta taimaka mata ga karatu. Waɗanda ma ba su da hali suka ji cewa idan mace ta samu admission ga wani abin da za a taimaka mata. To da dama za ku ga da mu na karkara da na birni kowa ya yi ƙoƙari ya sa ya taimaka domin halin da ake ciki. Saboda haka muna fata da Allah ya ƙoƙari shi ma a sa shi a cikin tsarin ku. Insha Allahu koyaushe abin da mai martaba ke kira gare mu cewa mu yi tsaye mu dage mu ga cewa lalle mun taimaka ma al'umman mu. To mu a shirye muke sadda duk aka zo da shiryo musamman irin wannan a tuntuɓe mu, insha Allah za mu ba da namu goyon baya. Allah ya taimaka ko kuma Allah ya ba ku damar faɗin gaskiya ga duk abubuwan da kuka gani, kada a ɓoye, a hitar da shi ga hili domin a taimaka ma waɗanda za su aiwatar da ayyukan nan. Salamu alaikum.
Cewa ga shawarar da zan baya, Agile ta zo lokuta da gabata, kuma ayyukan da take buƙata na ilimi. Na yi bayani cewa mai martaba Sarkin Kiyawa ya daɗe da ci gaba 100% yadda ayyukan Agile a wannan masarauta. Dalili na shine ya yi kira ga Uwayen ƙasa da hakimai a jawo hankalin yaran da ba su karatu domin su koma makaranta, kuma a ba da gudunmawa ga yaran da ba su da galihu, musamman 'ya'yan marayu waɗanda mahaifansu sun rasu babu galihu gare su, a taimaka musu domin su samu tafiya makaranta don iliminsu ya ɗore. Daga cikin waɗannan, na san mai martaba da kanshi akwai waɗanda ya ɗauki nauyinsu a higher institutions da primary school, na biya musu school fees da sai musu dukkan abin da ake buƙata na a ga cewa yaro ya cika ɗalibi wajen tafiya da karatun shi. Agile ta zo gidan da za a bata shawarwari, kuma ƙudurinta ana yi ne, sai dai ta riƙe masarautar Ƙauran Namoda don waɗannan ayyuka na Agile su ci gaba. Shi abin da zan ce, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Uban ƙasar Kasuwar Daji ko da mai martaba sarki. Kamar dai da aka ta faɗa, sanin kowa ne cewa ayyuka irin na ci gaba, musamman dai kamar yadda ita Agile Organization take nema na ƙarfafa ma mata su yi karatu, yana da ƙalubale mai yawa. Duk da yake dai ba mu da lokacin da za mu zayyana da su a taƙaice yanzu, sai dai mutum ya ɗan faɗi ɗan abin da ya gani ya faɗa. Na farko dai ni shawarar da nake so in ba da ita ce, musamman idan ana son a samu ci gaba ga karatun 'ya'ya mata, wajibi ne a yi ƙoƙari a naɗa kwamiti. Aƙalla kowace masarautar uban ƙasa ya kasance akwai kwamiti ingantacce wanda yake yana gudanar da ayyukan nan kuma yana bin su one by one kamar yadda mai martaba ya umarce mu mu yi, muna nan muna yi. To wajibi ne a ce an ƙarfafa wannan kwamiti. Musamman abin da ya sa na kawo kwamiti shine idan 'yan mata sun ka ƙare karatu, ba wai problem ɗin da suke da shi a cikin karatun muke fama da shi ba. Da zarar an ka ce yarinya ta yi karatu ta ƙare ta kai ƙarshen sakandare ta hito, ba ka sanin inda ta mai da gaba, sai dai ka ji ana bikin aurar da ita. Kuma alhali ba haka nan ɗaya ita kanta take so ba, abin da take so ta ci gaba. To so da yawa suna da wannan buƙata ta cin gaba, amma dai babu halin tahiya, domin wata tana da son ta tahi ɗin, amma uwayenta ba su da ƙarfin da za su taimaka mata ta tahi. Sannan har idan ya kasance uwayen suna da ƙarfin da za su taimaka mata, to rashin neman shawara ko rashin kwamitin da zai bi diddiki sai ya sa an ba uwayen shawara ta daban waɗanda zai sa nan take su tai su aurar da su, su koma gidajen mazan su ba tare da samun ingantaccen ilimi ba. Wanda yake wajibi ne idan mace ta yi karatu ya kasance ta tafi da karatunta a ƙarshen zuwa ɗakin aurenta. Wanda yake kowa ya sani muna da 'yan mata da yawa waɗanda suke son su yi karatu, amma rashin samun wannan goyon bayan ya sa an samu matsala. Don haka ni shawara ta a kafa kwamiti, kuma kwamitin ga ya kasance ba wai na masarautar uban ƙasa kawai ba, da ita kanta emirate da kuma ko har da headquarter ta jiha, musamman ma dai su kwamitin ga da suke tare da kamfani suna aiki gadan-gadan don samun cin nasarar wannan. To wajibi ne ya kasance da zaran an samu matsala ta zo wurin mai martaba ya gabatar da ita a headquarter, ya kasance an bi kadinta, kowa ya sani an ce an samu an kai ƙarshen ta. Wannan shine zai sa mu samu nasara, domin akwai organization daban-daban waɗanda suka zo suka gabatar da tsarinsu, kuma an ka wayi gari yau ba mu da komi ga hannu, musamman rana da kuma sauransu. Mun ci ribar rana, mun ci ribar ƙungiyar Save the Children. Amma abin da yake faruwa yanzu, an waye gari yau, tun lokacin 'yan mata suna talla, tallace-tallace iri-iri. Kuma ba wai don ba su zuwa karatun ba ne, amma su tai karatun su dawo da aje uniform su ɗauki talla. To an samu sauƙi ƙwarai da gaske, saboda su ma sun gano suna jin kunyar sun hito da sakandare sun aje kaya sun tai wurin talla. Don haka yanzu hitar abin nan Save the Children an ba mu nan, 'yan matan nan sun koma ma bagiran sanada. Don haka ina kira ga kafa kwamiti wanda zai zama na dindindin domin samun cin nasara, kamar da yadda mai martaba ya faɗa, kuma yake koyaushe yana ƙoƙari yana sanashe mu. To muna nan shirye 100% domin mu ba wannan kamfani da wannan ƙungiyar goyon baya.
Ba sa zuwa makaranta, me ake buƙata da kuma mahita. To cikin da in abin kun kawo questionnaires kuma kun ji ta baki. Ɗan abin da zan ƙara ɗan kaɗan ne a gwargwadon hali. Abin da nake gani ya hana mata karatu na farko a jihar Zamfara a yanzu, na farko shine matsalar tsaro. Saboda akwai garuruwa da yawa da makaranta kulle take, ba a ko aiki, ba su ko zuwa makaranta. To duk da suka son yin karatun, ba wurin karatun. Saboda haka hanyar da za a yi a tabbatar da ko ina an buɗe, an ba da kyakkyawan tsaro, to ina ganin zai kawo ci gaba karatun mata. Tsaron yana da yawa. Tsaron ita kanta in ta tai makaranta, tsaron su malaman lokacin da suke karantarwa, tsaron garin a lokacin da ake karantarwa, sannan tsaro na iyayen a lokacin da za su bata damar ta tafi karatu, sannan kuma yadda aka tsara karatun cikin kyakkyawa da ba su hanyoyi na karatu. A na biyu shine a iyaye, tarbiyya. Babban matsala ta rashin zuwan yara mata zuwa makaranta, iyaye sun ba da gudunmawa, musamman mata, kuma ba komai ba ne laihin ko daga gare su ko kuma daga maza. Don wata tana ganin za ta tura 'yarta makaranta, ita ba ta da ko sisi, ba ta sana'a komi, in za ta mata aure da me za ta yi, uban bai iya badawa, ya za a yi, ya za a yi. To saboda haka duk hanyar da za ta bi ta ga ta ƙulla wani abun da za ta yi wani abu na sana'a wanda zai sa ta yi amfani da wannan 'ya, sai ta yi amfani da shi. Hanyoyin da za a bi a warware wannan shine samar masu sana'o'in yi daga can cikin makarantar wanda ba ta buƙatar ita ta yi daga nan. In ta tai makaranta aka koya mata saƙa, a ba ta kayan daga gidansu ta tai can ta yi saƙar ta dawo da su gida. Akwai abubuwa da za a koya mata, in lalle ne, in kitso ne, in kwalliya ce, a sai mata kayan kwalliya ta koya makaranta. Shi a zaman karatun da ta yi bayan karatun da aka mata, in ta dawo sai ta yi kasuwanci da shi kuma a samu kuɗin. To akwai ire-iren waɗannan. To wannan empowerment ɗin yana da tasiri sosai. Sannan abu na gaba shine community participation. Kowane gari, kowane ɗan ƙaramin gari ko babba, to akan samu ƙungiyoyi waɗanda suke dattijan gari ne ko manyan gari da shugabannin gari waɗanda suka haɗa kowa, wanda za su ɗan yi wani union na ganin cewa ta wace hanya za su bi su taimaka ma 'ya'ya mata su tai makaranta. Sun san matsalolin da ya hana su zuwa, su bi hanyoyin da za su warware waɗannan matsaloli. To mafi yawancin za ka ga wasu garuruwa ba ruwansu da wata ƙungiya da za su yi wadda za ta taimaka don a yi karatun, don ba damuwarsu ba ce. Abu na huɗu, ita kanta gwamnati, wane taimako ta ba da wurin karatun 'ya'yan matan? A da taimakon da take badawa na karatun 'ya'yan mata ya taimaka matan sun yi karatu. To yanzu kuma fa ina ake? In ba dan sa'ad da aka yanzu an declare na state of emergency ba. A da taimakon da ita gwamnati take badawa takan rangwamta ma mata fiye da maza, takan kuma kawo musu abubuwa masu sauƙi fiye da kowa. Abubuwan da take yi wanda har sai kun tura mata a makaranta abu uku ne. Na farko, a ce masu karatun free yake, ka gani in ba su zo ba. Na biyu, bayan yana free a ce akwai ɗan abu da aka ba su su ci. To in ba ka yi kari gida ba, ko dan karanta ta makaranta ta yi lunch, babu wannan. Sannan a ba su ɗan littattafai da ɗan wasu abubuwan da za su amfani da shi wanda suna ganin cewa wani shauƙi ne gare su. Akwai ababe da dama waɗanda ana yin amfani da su daga gwamnati. Sannan na ƙarshe daga nan shine tallafi na scholarship wanda gwamnati za ta ba matan nan waɗanda suka yi hazaƙa, ko su je su ƙaro karatu ko su koyi sana'a ko wasu makamantansu. Sannan in ƙara na huɗu shine reward, me an kai masu wanda zai sa su yi nishaɗi, su ji daɗin shauƙin zuwa makarantar. To.
Ya kamata a ce an samu wani strategy, modalities, an yi amfani da wannan. Sannan abu na biyar, muna da ƙarancin ƙungiyoyi masu zama da kansu waɗanda sun ka ba da ƙarfi sashen ilimin 'ya'ya mata. Mun dogara ga na waje, na Turawa, mu nan muna ganin ba damuwar mu ba ce. To hanya mafi sauƙi shine duk wani mai hali, duk wani foundation, duk wata ƙungiya, yana da kyau a ce daga cikin mandate, objective ɗinta ko aims ɗin akwai ilimi ciki, wanda ta tsara wani abu da za ta taimaka wa 'ya'ya mata, ko da wajen outreach ne, ko da yadda ya kamata su bi, ko su haɗa wani competition, ko yadda wasu ababe, yana da kyau. Sannan abu na gaba, shigowa da iyayen ƙasa da malaman addini cikin tafiyar ilimi. A da lokacin duk da aka kawo sabon headmaster ko aka kawo sababbin malamai, sai sun zo gidan sarki sun yi rahoto, akwai su. So saboda haka idan za a ɗaura aure ko suna ko wani biki, ana kawo su su taho a yi da su. Sannan za ka ga da mai dawo da mai kaza an ɗaura a kai ma mallam. To yanzu babu wannan alaƙa ta mai gari da malamin da a wurin, bai ma san wa ka karantarwa ba. Sannan abu na gaba, quality na education na su malaman da za su karantarwa an rasa shi. Saboda me? Saboda ba su da shi, don ba su bi hanyoyin shi ba. An kashe Teachers College, wadda ita ce take da hanyoyin da ake bi a koya ma mutane karatu, mazan da mata, babu ta. Na san mu da gwamna ya yunƙurin cewa zai dawo da Teachers College, aƙalla ko da kowane zone a yi guda, ko kuma a dawo da guda wadda aƙalla za a riƙa koya ma ɗalibai yadda ake karantarwa, method na lesson plan. Wani in kace malami ne yana karantarwa, in kace ka lesson plan, bai ma san me a haka nan ba, amma karantarwa yake yi. To duk ire-iren waɗannan abubuwa yana da kyau a ce an kula da su. Sannan ya kamata a ce su a ƙungiyance, ko kuma a ce kowane gari, 'yan siyasan mu, daga cikin ayyukan da suka yi, ai al'umma na ɗauke su, suka zaɓe su, suka tura su. To da part of abin da community ka so, ka zo ka faɗa mana mutum nawa ka ba tallafi, kai sponsoring ya tafi primary, secondary da higher institution. Mata mutane nawa ka ɗauka ka kai primary, mutum nawa ka kai secondary, mutum nawa ka kai tertiary institution, mutane nawa ka biya ma karatu wanda yake free. Sannan akwai tallafi da zaka ga wani lokaci ana kawowa ko daga masu zaman kansu ko daga masu hali, a tara mutane 10, 20, 100, ɗaruruwa, a koya masu training da sunan za su yi sana'a mata, da ƙarshe su samu ilimin amma babu kayan aikin. Wannan abu yana ƙara da baya. Saboda haka ya zama wajibi, shi ilimi na 'ya'ya mata na kowa da kowa ne. Shi yasa a wannan masarauta, kamar ƙarshe shi wannan chairman, akwai abubuwa da muka yi. Sannan a wannan mun yi creating Ƙaura Namoda Emirate Council Educational Foundation. Wannan mun ƙirƙiro ta ne kawai don mu taimaka ma ilimi, kuma mun ba da more than 60 to 70% akan mata. Mukan bi primary, mukan bi secondary school, mu ga cewa idan suka ƙare sun tafi makaranta. Wanda suka samu zuwa wasu makarantu aka yi monitoring, wanda ba su tafi za mu tambaya me ya faru. Na gaba, wannan na kowa ne, don magana gaskiya akwai talauci, rashi yana ja baya da karatu. To yana daga cikin wannan ƙoƙarin da muka yi, wanda shi ta ƙoƙari ya bayani cewa muka ƙoƙari muka tabbatar da makarantar da ake cewa continue education. In primary kin ka tsaya kin ka yi aure, in har ta kama, to mu dawo ki ƙarasar. In secondary kika karatu kika yi aure ko kika bari, ki dawo ki ƙarasar. In higher institution ne kuma, a nemo miki mafita. Yana daga cikin hanyoyin da muke ta bi. Kuma wannan Education Foundation na masarauta ba a nan kaɗai muka aikin nan ba. Hatta Gusau sun sha gayyata ta, mukan tafi mu kai musu kayayyaki mu yi awarding nasu. Kamar da muke faɗa, a garin Ƙaura Namoda muna da 129 public schools primary gaba ɗaya a yankin Ƙaura. Out of them, za ka ga cewa more than half mata mata ne, kuma duk makarantar da ka sani mata sun fi yawa. Amma upon that, har yau waje kuma matan sun ja baya. To akwai abu na gaba wanda yake da ƙarfi muhimmi, shine shigowar 'yan jarida, shigowa ta creating na awareness. Is a tools da za a amfani da shi a fahimtar da mutane ma me aka so, me aka nuhi, me aka so a yi. A tallata ga rediyo, a tallata ga jarida. Akwai abubuwa da aka yi da shirye-shirye. Mun sha amfanin kamar yadda shugaban ƙasa faɗa rana. Sannan a Save the Children mun sha amfanin ta, sustainability issue.
Sannan yanzu akwai wani program da aka bayar da ba TAL. An yi shi ne saboda ƙasashen da suka samu matsalar banditry. TAL kuma ya samu karbuwa a cikin curriculum namu. Kuma kamar Jolly Phonics yana jawo hankalin mata in aka kai wani wuri, saboda suna jin daɗin irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma abu na gaba inda ce za ta faɗa su da ya kamata a yi reviewing curriculum namu. Dole sai an yi reviewing curriculum a ga cewa me ya kamata a shigo da shi wanda zai ba da ƙarfi ga abin da shahi 'ya'ya mata. Idan ba a yi reviewing curriculum ba, don gaskiya masa da curriculum namu outdated ne, suna buƙatar review. Na ji daɗin da shi da gwamna ya ce zai ɗauki ma'aikata kuma ya ba da criteria. Akwai abu guda wanda za ka ga cewa mafi yawancin malamai da muke da su na primary ko secondary school a they are sided. Misali, sashe guda suke. Misali, to malami za ka samu kashi 100 na malamai, to daga cikinsu kashi 60 zuwa 70 cikin birni suka zaune, ba su iya zuwa ƙauye. To ta ina za a samu ci gaba? Kuma ba laifinsu ne ba ko ba su zuwa ƙauye, saboda ba su da encourage, ba a yi samu welfare dalilin da zai sa su zauna ba. Saboda idan ka tafi yanzu ƙauye, ka gina malami gida, ka samu satellite da ruwa da TV da komi, ka ba shi albashi mai kyau wanda mai daraja gwamna ka kila son yake yayi, sannan ka ba shi tsaro, sannan ya taho da ilimin shi yadda ya kamata akan wannan karantarwar, to bai da abin da ya wuce wannan. To kai ko haka da za a zuwa musu ilimi. Saboda haka abu mafi cancanta da zai sa ina ganin ya mata sai kun tura su a makaranta, duk bai fiɗe a ce makarantar nan is free da feeding. In aka ce makarantar nan is free, kuma dalilin da sa na faɗi haka, mu muna cikin jihohi da muka ci baya a sashen ilimi na 'ya'ya mata. Mafi yawancin wanda muka taso mun samu akwai free education da ana exchange programs ko Federal Government College, da littattafanka da kayanka da komai naka free. Yanzu kuma an zo biya aka. To mu standard ɗin mu har yanzu bata ida kaiwa can irin waɗannan ba, don ko lokacin da muke exchange program da Federal Government College su Lagos da wasu wurare, biya suka yi. Yanzu in ka tafi ƙasashen Yarbawa wasu wurare, public schools nasu are much much better da ma waɗanda aka ganin su ne the best private school a nan wajen namu. Saboda mafi yawanci makarantun gwamnati sun yi kadari, sun yi ba da ilimi, sun yi cancanta da masu zaman kansu. A da duk wanda kaga an kai makarantar kuɗi, to ba kowa ba ne, don ganin aka ba su kwata tasiri ilimin sayarwa ba su da wanda ba. Aji gwamnati ta gina kyauta, a kawo maku littattafai kyauta, komi a kawo maku, a maku wannan, a maku wannan. To amma ita ta kuɗi biya za kai, kuma ba komai za a baka ba sai abin da su haka dama. Sannan private schools ɗinmu idan kuka duba, yana da kyau a yi checking ɗinsu, saboda su ma kansu suna da wasu matsalolin da cewa observation ina nuna cewa dukkan private schools namu only a primary five suke karewa. Me ya faru da ajin guda? Because they want to make money, personal and selfish interest da makamantansu. Sannan wani tsallaken da ake yi, wani ya cancanta amma wani bai cancanta ba. Me yasa? Ra'ayi. To saboda haka maganganu akan abubuwan da ya shafi mata hana su zuwa karatu, wa'annan abubuwa ne. Wane mataki aka ɗauka ma marayu wanda ba su da uwa ko ba su da uba? Akwai marayan da shi ya haima uwa da uba da kaka galihu. To wanda yake da matsala, yake da rauni, wani mataki wanda ta ɗauka, wani mataki gari suka ɗauka, wani mataki masu gari ko waɗanda adda hali suka ɗauka na ire-iren wannan abubuwa? Alhamdulillah, a wannan gari namu zan ba ku ƙaramin misali. A lokacin da muna hasashen buɗe makaranta ta School of Nursing Science, hasashe muke ba akwai buɗa ba. Muka zauna muka yi magana da wasu masu halin mu. Ɗaya daga cikin mai halin mu ya biya mutum 50 complete tun da farkon makaranta har ƙarshe, ba a buɗe makarantar ba. A yanzu haka ina faɗa muku wannan. To muna da ire-iren waɗannan abubuwa da muka in advance. Kuma mafi yawancin waɗannan aka ce sai marayu kuma sai mata. So muna da ire-iren waɗannan. Scholarship, muna encouraging mata, ba mu ko encouraging namiji. Encouraging ɗin shi da muke, in mun ga yana da kai, yana da abun nan, scholarship. Amma dai a ɗauka a yi sponsoring, to muna encouraging mata, saboda in ka ba mace ilimi ka ba gari, ko in ka ba namiji shi ɗaya ka ba, daga shi sai kai ne. Saboda ko da time ɗin gidan. To ita in ta samu ilimi ko bai zaune, ita sai ta yi grooming yaranta daga nursery, primary zuwa secondary, can su ƙarasa sama. A gaskiya ina tabbatar muku da cewa wannan program naku na Agile, za mu ba ku gudunmawa, za mu ba ku goyon baya Za mu shigo ciki kuma za mu taimaka gwargwadon halinmu mu ga cewa an samu nasarar tafiyar da wannan program kuma har ƙarshen shi. Akwai na buƙatar da magana sustainability, a ce an gama an bari kuma ya watse. To muna da plan na irin wannan duk program da aka kawo mana, kafin ya tafi mun gama haɗa ginshiƙan mu, ko da yake tafiya mu mun zauna girke shi kawai za mu yi cigaba da zama ne. So duk ire-iren waɗannan abubuwa da kuke gani muna da su. Sannan muna da ƙorafi ga lokacin muka yi magana da gwamna akan masu buƙata ta musamman, mata suna buƙatar karatu. To a yanzu haka muna da azuzuwa da muka buɗa musu, kuma muna taya akwai kurame, akwai makafi, ana karantar da su kuma ana ba su kula ta musamman. Shi yasa yanzu ko a cikin gine-gine da tsare-tsare da aka yi, muna ƙoƙari a yi provision duk wata makarantar da za a yi provision saboda mai shiga da mai hita da wasu ababe. So saboda muna so ya zama an shigo da kowa, an yi tafiya da kowa. Saboda ina zuwa programs na masu buƙata ta musamman, akwai wanda muka yi da shi da last muka yi a Energy School of Nursing, wanda muka yi tare da 'yan makaranta, wanda ɗaya daga cikinsu ya kai har zuwa permanent secretary, ba ya magana amma ya kai permanent secretary, kuma yan ma'aikaci ne da sauransu. Zai ta za a yi ko misali kenan. So ƙarshe suna iya komi. Yanzu makafi waɗanda ba su gani an yi masu kwamfutocinsu da yadda za su karatunsu, wanda ba su ko buƙatar wani abu, kuma abin da za su karanta kai kanka sai ka sha mamaki, ba wanda ya kowa riƙe abu da hadda irin makaho. To akwai abubuwa da yawa. Sannan abubuwan da ya kowa shorthand da tsari na rubutu bisa iska irin kurma. Sannan Allah masa wata fasaha da babu mai irinta. To musamman matansu. Haka alhamdulillahi a kun zo kuma kun yi bayani, kuma magana da ko roƙon da shi shugaba ya yi na cewa in za su ƙaddamar, in ka ga ba zo ba to Allah bai ƙaddara ba ko ba ni nan. Eh, kaga in Allah bai ƙaddara ba to ba ni nan, ko kuma wani abu dalilin da ya sa ya ƙarfi na in zo, amma da ina nan ina raye to abin da zai hana ba nan ba ko Abuja aka muna zuwa, bare cikin nan garin. Saboda haka ina godiya da kuka zo, kun isko kansa, kun isko uwayen ƙasa, kuma questionnaire da kuka ba da za a cika, if kuna da su mu ku kawo kuma za mu cika. Tambaya ko wace iri kuke da ita a kowane lokaci ƙofar buɗe take. Insha Allahu za mu iya kai mu, kuma za mu encouraging waɗannan wakilai na kowace local government su shiga. Abu na ƙarshe, out of school children da aka yi, muna godiya bisa tsari da aka yi na tsangaya da kuma wasu wurare wanda mun haɗa da boko kuma sun fara. Akwai abu guda da na la'akari da shi, shine faɗan gaskiya akan abin da ke gudana ya yi ƙaranci, kuma babban matsalar rashin awareness. Saboda an cin fito da out of school children suna da dalilin da yasa sun ka cin fito da su. Don idan aka ga yawan mutanen da kuke da su out of school children, shi zai ba da dama a yi shiri na musamman da za a taimake ku. To za a jihohin mu guda 14. Idan ka je dashboard ka duba za ka ga mu ƙaura mu ne sama. Muna da over 80,000 out of school children, wanda wa mun ma wuce Gusau a 2020 da aka yi da out of school children. Sannan za ka ga gari wasu garuruwa ko local government da ƙila ƙasa suke sosai amma sun ce ba su da out of school children. To mu in aka ga aka ƙara mana gaba mun kai a ƙaura muna da farko ta kanan ta wadda ta shekara 44. To ana jefa su ana musu kahirai har aka kawo malaman yanzu yau rector ma ɗan ƙaura ne. To in akwai wayewar karatu ilimi an ɗan samu, to bare wanda su ko institution ba su da, sannan sun ce ba su da out of school children, kowa mai ilimi ne, to dole a faɗi gaskiya. To kuma wannan hanyar only masu awareness za su iya tahowa su yi amfani da malaman addini da uwaye na ƙasa da wasu su shigar da abubuwa da suka sha'awa don haikawa. Na gode shi a wannan shugaba ya daga cikin waɗanda suka taimaka mana a lokacin hawa mu na farko, ya taka rawar gani fiye da duk yadda aka tunani. Ban sa tunanin ma gwamnati ta gama mashi alƙawarin da ta mashi na abin da ya yi, don abin da ya yi ya wuce abin da ma za a biya shi. Muna kuma godiya, kuma daga wannan lokaci ina tabbatar maka dan nan hawa ya ci gaba har zuwa yanzu, har muka kawo wani competition ko wasu abubuwa da suka shafi mata ko wasu mallamai a lokacin da ake bikin mu sa gwamna ya karrama su don mu ƙara musu ƙarfi. Kuma har yanzu muna nan ko wannan karan yanzu haka kwana 5 ɗin nan hawa da tsari mun shirya shi tsaf, kuma gwamnan zai shigo, kuma kowace rana da abubuwan da za mu yi. Kwanan nan da hawan sarki da hawan daba da har komai za mu yi. Da kwana na ɗaya, na biyu, na uku, duk hawa da hawa huɗu za mu yi wannan karo. Sannan da baje koli wadda za mu yi a stadium da kuma wasan sukuwa, komai mun tsara muna kai ba ja da baya.
Saboda haka muna godiya da zuwan ku, muna muku fatan alheri. Saboda lokaci zan dakata a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ga waɗanda